Jamhuriyar Nijar sai dai godiya tare da hamdala ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, domin a ƙoƙarinsu na samar da wutar lantarki a yanzu haka dai al'amarin ya ƙara bunƙasa. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Yayin da hukumomin jamhuriyar Nijar, hukumomin gwamnatin jamhuriyar Nijar sun fara yunkuri wajen magance matsalar wutar lantarki domin kaucewa wutar lantarkin da Nijar ke saya a makwabciyar ƙasar, wato Najeriya, bayan kammalawa da wasu jihohi. A yanzu haka dai jihar Tawa ita ke kan layi, na ɗaya daga cikin jihohin da suka fi kowace jiha samun matsalar wutar lantarki a faɗin jamhuriyar Nijar. Wannan wutar dai haɗin gwiwa ce dai da wani kamfanin siminti wadda za a samar da ita domin ci gaban ƙasa da kuma bunƙasa al'amarin yau da kullum na ƙasar jamhuriyar Nijar don samun ci gaba mai ɗorewa. Haka zalika ɗauke muke da wasu batu kan samar da takin zamani don ƙarfafa al'amarin noma da kiwo a jamhuriyar Nijar. Tun dai Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani ya sanya wa wasu dokoki hannu, tuni dai al'umma, ƙungiyoyin manoma suka fara bayyana godiyarsu tare da jin daɗi da kuma farin ciki akan wannan mataki na gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji duk dai a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Masu sauraro, da wannan zamu ce ai sauraro lafiya.
Sannan a hankali dai ƙasar ta Nijar ta soma magance matsalar wutar lantarki da ke zaman wani ƙalubale ga al'ummar, la'akari da abin da ya faru jin kaɗan bayan juyin mulkin da aka yi, abin da jefa al'ummar ƙasar cikin damuwa. Bayan jihohin Zandar, Mara da Agadez, Doso da babban birnin Yamai, a yanzu jihar Tawa ce ke kan layi, inda aka cimma wata yarjejeniya tsakanin kamfanin sarrafa wutar lantarki Nigelec da kuma kamfanin sarrafa siminti na Mango da ke yankin, wanda zai baiwa jihar megawatt 15 da za a haɗa da waɗanda ake amfani da su yanzu haka, inji Alhaji Musa Jibrilu, babban daraktan kamfanin wutar lantarki na Nigelec a matakin jiha.
Tawa jiha ne cikin jihohin Nijar wanda suka sha wahala da yawa fiye da kowane jiha, kamar bara waraka bayan ma an maido wutan na Najeriya an sha wahala. Kenan saboda shi ne magabata su gani wannan abun kar a sake shan wahala kamar da aka gani shekarun baya. Mu ma na yunkura suka ce tunda akwai wutan wajen su, in ya so tsakanin kamfanin biyu a shirya a samu jihar Tawa su masu wadata. Wannan an yi shi ne musamman na saboda jihar Tawa ya zamanto an sha ma kowa hawaye, kuma mu ma'aikatan mun samu abun faɗi.
A iya cewa megawatt 15 za su iya wadatar da garin Tawa ko a wasu unguwanni ne na Tawa?
Tabbas wannan megawatt 15 har yayi ma garin Tawa yawa insha Allah, tunda yanzu a kiyasin da ake yi Tawa tana shan kusan megawatt 9 zuwa 10.
Jihar Tawar dai ta kasance jihar da ta fi kowane yankin ƙasar fuskantar matsalar wutar lantarki. To amma ga Asuman Kafinta ya ce to idan har aka warware musu wannan kullun, to su kam an biya su.
Ya kamata a ce gaskiya yanzu wannan matsala a ce ko bata kare ba, 'yan ƙasa su san da ana nan bisa ga aikin nan, talaka shi wasan na yake ya gani a ƙasa. To ita kaɗai wannan ma matsala ta wutar lantarki in suka mana maganin ta, to sai mu ce alhamdulillah.
To dama dai tun lokacin da aka samu matsalar wutar lantarki da Najeriya bayan jin mulkin, kamfanin ƙasar ya yi ruwa da tsaki wajen biya wa al'ummar buƙatar wutar, abin da ya sa wasu daga cikin ƙasar ke jinjina mishi, irin su Alhaji Jafar Dubai.
Ma'aikatar wuta ta Nijar gaba ɗaya suna ƙoƙari gaskiya, saboda duk yanda za a yi sai sun samu sun ɗan rarraba mutane wuta duk da matsalolin da an kai ta samu. To alhamdulillah, kuma yanzu ka duba ai ka ga Zandar da ita da Maraɗi har da wani ɓangare na jihar ta suna amfani da wuta ce wadda an kai ƙoƙari an ka haɗa ta cikin ƙasa.
Bisa ga bayanai daga ƙwararru a fannin makamashi, wutar da kamfanin na siminti zai badawa za ta wadatar da jihar baki ɗaya, matakin da ake ganin zai taimakawa sosai ga kafa kamfanoni tare da bunƙasa kasuwanci da ma samar da ayyukan yi ga dubban matasa, a cewar shugaban gundumar Illela wanda ya kai ziyarar gani da ido a gurin inda ake ayyukan jinyon wutar ya zuwa Tawa.
Nan zuwa kama al'azumi ina tsammanin wannan aiki za su kare wanda duk technician suka kwatanta mu. Insha Allah da cewa Niger sai ta ɗauki wani kanta da kanta bisa kan abin da ya shafi wutar lantarki.
Wannan dai Na zaman matakin farko na samarwa ƙasar 'yancin ta a sashen makamashi a wannan sabuwar alƙiblar da ƙasar ta dosa.
To har yanzu dai muna Nijar ɗin, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta farfado da babbar cibiyar samar da takin zamani da kayan noma ta ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki wannan matakin ne a wani yunkuri na neman bunƙasa harkokin noma a Nijar. Daga mai wakilinmu Gazali Abdu Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
A wata sabuwar doka ce da shugaban gwamnatin mulkin soja, shugaban kasa Janar Abdurrahman Tchiani, ya sanya wa hannu a ranar 3 ga wannan wata na Janairun shekara ta 2025, ya ɗauki matakin sake farfado da wannan hukuma ta Kaima da ke aikin samar da takin zamani da irin noma da kuma kayan noma a farashi mai rahusa ga manoma. Yau kusan shekaru 14 kenan da gwamnatin Nijar ta soke wannan hukuma tare da miƙa ragamar kasuwancin takin zamani da kayan noma ga 'yan kasuwa. Kuma tun daga wancan lokaci ne takin zamani ya so mafin ƙarfin manoma, musamman mazauna karkara. Kuma Malam Bana Ibrahim, wani ɗan fafutuka a Nijar, ya mana ƙarin bayani kan yadda aka yi gwamnatin a wancan lokaci ta soke wannan cibiya da kuma illar da hakan ya haifar.
Masu hannu da shuni wanda sun ka kwashe Amurka da Jamus sai sun ka tilasta ma ƙasar mu ta gwamnati ta hudda hannunta a cikin sai da wa'annan kai kayayyaki. To sai an ka ce a 'yan ƙasa wa'anda ke da dama su ne ake barin su su tai su saye su zo su sai da ma manoma. To wani abu guda ya jawo ma ƙasar mu shine tsadar wannan takin zamani, tunda kahin ana samun wannan taki sako guda 12.5 zuwa 13. To bayan da gwamnati ta janye hannunsu, saƙon na ya kai har 30.
Tuni dai ƙungiyoyin manoma na ƙasar Nijar suka soma nuna gamsuwarsu da matakin sake farfado musu da wannan hukuma ta Kaima. Malam Abdi Neno Gajango shine shugaban ƙungiyar matan karkara ta FENA.
Duk wanda yake son Niger, lokacin da zai shugabancin Niger zai maido Kaima, paske su suke da sanin da ilimi inda za a samu taki da abubuwan kaiwa taki. Suna da motocinsu, suna da mangazoji inda suke ajiyewa, suna da komi. Don son rai aka rushe, aka shi an amshe a hannunsu, aka ba mutanen da ko sharet ba su da, aka ba su, aka ce su za su kawo taki.
Ita ma dai babbar ƙungiyar manoma da makiyaya ta ƙasar Nijar ta Plateforme Paysanne, ta bakin shugabanta Malam Jibbo Banya, yabawa ta yi da matakin sake farfado da cibiyar ta Kaima. Sai dai ya ce akwai buƙatar kiyaye waɗansu kurakurai wajen tafiyar da aikin wannan hukuma idan ana so ta yi nasara a cikin aikin nata.
Abu ne mai muhimmi, tunda yanzu hanya da an ka ɗauka shine na bunƙasa noma. Kenan sai gwamnati ya gani wace hanya ne za ta ɗauka don ya zamanto taki yayo kusa ga mazamnan karkara. Kenan su gwamnati ya hidda kuɗin tsaba wanda zai kama ma ita kai ma ɗin ta samu ta yi ma mazamnan karkara a ragowa. Na biyu, ya zamanto takin da za a kawo taki na ƙwarai ne, kuma a duba kar taki ya zo bayan damana ya ƙare.
Baya ga mallakawa hukumar ta kai ma 'yancin odar takin zamani daga ƙetare zuwa cikin gida, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta kuma ɗorawa mata nauyin farfado da kamfanoni na cikin gida na sarrafa takin zamani da sauran kayan noma.
To wannan kenan. Hakika dai al'amarin jamhuriyar Nijar, ko mu ce al'amarin gwamnatin sojojin jamhuriyar Nijar, sai dai hamdala da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ayyuka ba dare ba rana. Kamar yadda kuka saurara a yanzu haka dai cikin wannan rahotanni da muka kawo muku, batu ne dai akan samar da wutar lantarki domin gujewa sayan wutar lantarki a makwabciyar ƙasar Nijar ɗin, wato Najeriya, wadda tun bayan juyin mulki dai al'amura suka fara rikirkicewa tsakanin makwabciyar ƙasar Nijar ɗin da Najeriya. To a ƙoƙarin gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar na ganin ta samar da wutar lantarki wadatacciya tun bayan da wasu jihohi da dama irin su Doso, Dindar da kuma birnin Yamai, a yanzu haka dai jihar Tawa ita ce akan layi domin ƙarfafa wannan wutar lantarki ta haɗin gwiwar wani kamfani na siminti, kamar yadda dai kuka saurari batutuwan a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka. Haka zalika akwai batun samar da takin zamani domin inganta harkar noma a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka dai wannan mataki na samar da takin zamani ka iya cewa al'umma manoma na bayyana farin cikin su domin tabbas noma zai inganta a jamhuriyar Nijar. Sannan kuma wannan kamfani Zai ƙara ƙarfafa samar da dukkan wani takin zamani na ciki da na waje domin ƙarfafa harkar noma a jamhuriyar Nijar, kamar yadda dai 'yan ƙasa suka bayyana farin cikinsu tare da ƙungiyoyin manoma. To wannan mataki ne dai na ciyar da ƙasa gaba, domin tabbas duk ƙasar da za ta ci gaba dole akwai harƙalla ta noma da kiwo tare da wutar lantarki. Wayannan al'amura dai idan suka tabbata a jamhuriyar Nijar, tabbas dukkan wasu wahalhalu da wasu al'amura sai dai su zama tarihi a jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka, ka ci gaba da ƙarfafa wannan gwamnati mai albarka, ka ci gaba da dafa mata, ka ci gaba da mara mata baya, ba don halin mu ba, ba don mun isa ba, sai don soyayyar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka kawo mana ƙarshen makiya da kuma azzaluman cikinmu baki ɗaya. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan number WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.